Tarbiyyar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wa sahabbansa, ana turo su suna turawa, ana kashe su amma suna ƙara shiga, babu makami a hannunsu amma suna miƙa rayukansu saboda su buɗe birnin Khaibar su kai saƙon Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ba komai yasa suka samu wannan tsayuwar da istiqamar akan imani ba sai tasirin tarbiyya. To idan iyaye, inji Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah al-Harrani ad-Dimashqi alaihi rahmatullah a cikin fatawa, yace idan iyaye za su kwaikwayi irin salon da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bi na hikima da lallabawa da tausasawa da gina lahira da ɗora 'ya'ya akan addini a matsayin mustaqbal na tarbiyyarsu, to za a samar da musulunci nagartacciyar al'umma mai cin gashin kanta a kowane zamani da lokaci da guri. Kada na cika ku da karambani, bari in koma gurin Alhafiz Sheikh Muhammad Sani Dahir. Ya Sheikh, ita wannan tarbiyyar a cikin minti 10, waɗanne abubuwa ne suke ruguza ta, musamman idan irin ƙoƙarin da iyaye suke a gida da malaman islamiyya, malaman mu Allah ya saka muku da alkhairi, kuke yi wajen gina tarbiyya wa al'umma da take tasowa, a hannu guda kuma wasu matsatsalu da wasu ɗaiɗaikun abubuwa, wala Allah masu ƙarfi ko ba masu ƙarfi ba, suna ruguza wannan tarbiyyar da ake ɗaukar lokaci mai tsayi ana shirya wa ɗan adam ita. Waɗannan abubuwa suke ruguza tarbiyya don iyaye da yayye da ƙanne da al'ummar da suke jin mu a ko'ina a duniya mu ji gaba ɗaya mu gyara?
To alhamdulillah, wannan matashiya da aka faɗa muhimmi, abubuwan da suke wato rusa tarbiyya abubuwa ne wanda suke da yawa. Mun faɗa cewa tarbiyyan nan shine asasi na imani, sanin Allah, sanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, da kuma ɗora yara su tabbata akan wannan. Wannan ita ce tarbiyya ta musulunci. Duk wani abin kai wannan ya shiga ciki. Duk wani abu da Allah ya yi umarni ko Annabi ya yi umarni, kowane iri ne, in ka gina wannan ya shiga. To abu na farko, yayin da ka fara ginin baka kai zuwa ga inda ya kamata ka kai ba, sai ka dakata, to nan ginin zai rushe. Wannan kuma shine abin da muka tsinci kanmu a yau. Iyaye mafi yawanci da malamai, bari mu fara da iyaye. Yayin da yaro ya taso ana nusantar da shi, ana abin nan, da ya ɗan fara kaiwa yanayi na shekaru kamar 10 ɗin nan, shekarun da ake ɗan samun matsaltsalu da yara, madadin a lokacin a takure a ƙara matsa a ta tafiya a haka har sai an kai lokacin da tunaninsa zai ginu, ya daina jin na gaba da shi sa'ansa ne, ya daina jin cewa abin da yake hange daidai ne da hangen mahaifinsa, sai kawai mahaifinsa ya ga ka a takura, ka a tsananta. Daidai lokacin da ya haƙura ya ƙarasa, da ya ga alherin abin. To wannan ita ce matsalar mu a yau, ta kai ya zamanto cewa yara idan suka taso suka to wani yanayi, sun to sun to sun to da sun nuna ga abin da suke so, suka dage akan wannan abin, to iyayen sai su ga to maslahar 'ya'yan ita tafi kamata su bi don su samu abin da wato ainihin suke so ya fi fiye da su su doge akan ra'ayinsu. Wannan yasa to shikenan, kana yi wa yaro wannan ko kana yi wa yarinya wannan, abin da ya dage ya ce sai shi, kai ka ja shi ma ya ja, kana yi masa, shikenan ya ga lagonka. Daga ranar ba wani abu da za ka ƙara sashi ko a gabanka ko a bayan idonka, zai iya a gabanka, amma musamman na bayan idonka ba zai ba. To wannan mataki na farko kenan. To da aka yi zamanto tarbiyya, malam ya faɗa a baya daga yaushe ya kamata a fara yin ta, tun daga yarintar yaro. Mu koma hadisan al-Imam Tirmidhi wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya goya Abdullahi dan Abbas yana yaro ƙarami, yana yaro ƙarami, amma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gina masa wani gini da har ya bar duniya wannan ginin bai rushe ba. Kuma ka duba bayan wannan ginin aka ci gaba da dora har Annabi ya bar duniya bai bar Abdullahi dan Abbas. Wanda malamai suke cewa an ka kalli sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama duk irin wannan ginin ne, duk irin wannan ginin ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, ya gulam inni uallimuka kalimat ihfazillaha yahfazka. Kalmar farko tauhidi ce wannan kalmar.
Ka kula da Allah, duk abin da ya shafa haƙƙin Allah da abin da ya dangance shi na bauta da tsantsanta bauta gare shi, ka kula wa Allah, wannan shi ma zai kula da kai. Mutum yana so in yi abu ya ji sakamakon nan da nan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in kai Allah zai kula da kai. Wannan duk wani dan adam ɗabi'arsa ce, yana so da ya abu ya ji sakamako. Ko jaraba ce aka yi, har wanda bai yi abin arziki ba ciki yana so ya ji yaushe za ta fito. Amma ihfazillah yahfazka, ihfazillah tajidhu tujahak, idza sa'alta fas'alillah wa idza ista'anta fasta'in billah. Ka duba gini na tauhidi da kuma bawa mutum athiqatu bin nafs, yadda da kanka cewa duk abin da ya kamata a rayuwar ka tsaya zaka iya yi, ka tsaya da tarbiyya ta addini. Sannan sai ya koya masa kuma zamantakewa da mutane da kuma zuciyarsa ta ɗamfara da Allah baki ɗaya. Wa'alam wa idza sta'anta idza sa'alta fas'alillah wa idza sta'anta fasta'in billah wa'alam anna al-ummata law ijtama'u ala an yadurruka bi shay' lam yadurruk ko ala an yanfa'uka bi shay lam yanfa'uka illa bi shay'in qad katabahu Allahu lak wa in ijtama'u ala an yadurruka bi shay'in lam yadurruka illa bi shay'in qad katabahu Allahu alayk rufi'at al-aqlam wa jaffat as-suhuf. Ka duba gini na tarbiyya irin wannan, yana ƙarami. Ka duba Umar ibn Salama, Annabi sallallahu alaihi yana ƙarami ya shigo ya gan shi yana cin abinci, wanda ya zo a ruwayan Muslim, ya ce ya gulam samillah kul bi yaminik kul mimma yalik. Wannan ita ce tarbiyya, haka ake wa yara. Alhamdulillah mu al'ummar mu ta Hausa wannan dai na cin abincin, in dai na cin abinci ne ana yin sa. Mahaifiya in dai za ta ga ɗanta zai ci da hagu za ta hana shi, kuma za ta nuna masa yadda ya kamata yi. To da haka tarbiyya tana da muhimmanci. Yanzu za mu ba da misalai na matasa, kai yara ma daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam za ka sha mamaki. Yanzu ka duba wato ainihin malam ya ba da, ko malam ina ji ya faɗi kisar Amr bin Salima, Allah ya kare da gare shi. Yana shekara 7, wasu malaman sun ce shi da yake limanci ga al'ummarsa saboda tarbiyya da ya samu ta karatun Alkur'ani. Aka duba duk unguwarsu duk ƙauyensu ba wanda ya iya karatun sai shi. Hazaƙa da himma sai a ƙarfafi yaro ya dage akan wannan. Ka duba Zaid bin Thabit, Allah ya ƙara yadda a gare shi, shi ma yana yaro matashi a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, duk unguwarsu a Banin Najjar kaf ba yaro da ya haddace sura 10 sai shi. Manya da yara babu, sura 10 ya haddace. Gaba ɗaya unguwarsu suka zo, ya annabin Allah, wannan yaro da ƙoƙari yake, sura 10 da aka yi ma wahayi ya haddace. Annabi ya ce to in haka ne kuwa ina so ka koyo min yaren Yahudawa, domin ni ba zan lamunce wa Yahudawa ba akan rubutu, in ɗauko ba Yahudi sakatare. Da haka je ka koyo min a cikin kwana 15, saboda hazaƙa da himma da kuma albarka addu'a Annabi sallallahu alaihi wasallam koyo wannan. Ka duba a yaƙin Badar, a yaƙin Badar akwai wata wato waqfa muhimmiya da malamai suke ambata. Bayan an fito an yi sahu-sahu, Annabi sallallahu alaihi wasallama yakan duba yara, duk yaron da zai shigo, wa'annan yaran ma ba a san sun to kun san Badar kawai an fita ne ba da niyyar yaki ba. Ashe wa'annan yaran su bi da Mu'az ibn Amr bin Jamuh da Mu'az ibn Afra suna cikin tawagar wannan sahabban. Ana cikin an zo yaki ya zama tilas za a yaki ba a shirya ba. Abdurrahman bin Auf ya ce kawai a gefe na sai na ga wani yaro ƙarami kawai ya zo ya tsaya a kusa da ni. Na ce kai ya aka yi haka? Ya ce ina neman wanda yake babban mutum wanda in gumurzu zai taimake ni. Kawai sai na ga wani yaro ɗan ƙarami. Ya ce ban aune ba a gefe na, kawai ina waiwaya sai na ga ɗaya gefen mana wani yaron ne ƙarami. Ya ce kawai sai wannan yaron na gefe na sai ke ce min, da Allah wane ne Abu Jahil? Abu Jahal. Sai ce to kai me ya shafe ka da Abu Jahal? Sai ya ce masa ka san shi? Ruwa ya ce ingantacce. Ka san shi? Ya ce na san shi. Ya ce nuna min shi.
Ya ce ga wani mutum ce, ya ce ana cikin wannan kawai ga sai ga Abu Jahil yana kewaya a cikin sahun sahun kafirai. Ya ce kaga wancan mutumin shi. Ya ce ina waiwaya gefe na, shi ma wannan abin da yake tambaya ta kenan. Sai ya ce me fa'idar tambayar da kake? Ya ce idan Allah ya haɗa ni da shi, la yufariqu sawadi sawadahu, ko ni ko shi, bayan da za a yi jikina ya rabu da shi. Gashi yaro ne ƙarami. Shikenan kawai sai yaƙi aka fara yaƙi. Da suka shiga a guje, su wannan yaran mayaƙa ma ba sa ta tasu, su suka kashe Abu Jahal nan gaba ɗaya. Suka zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, kowa da takobinsa. Wannan yana ya annabin Allah na kashe shi, wannan yana. Shikenan sai Annabi ya ce kun goge takubban ku? Suka ce ba mu goge ba. Annabi ya ce ku nuna mu. Suna nuna, Annabi ya ce kila kuma qatala, duk ku biyan ku a tare ragas aka kuka kashe shi. To irin wannan sai ga tarbiyya ta sahabbai. Ina ga saboda yanayin lokaci sai in dakata a nan, kewaya zana dora. Allah ya samu.
A yi haƙuri ‘yan uwa masu albarka, bayanan dai suna da muhimmanci amma lokaci ba zai ban mu ba. Kusan mun zo zangon ƙarshe da malaman za su yi ɗauraya. Allah ta'ala muke ƙara roƙo ya saka musu da alkhairi, ya kuma sa mu zamto cikin masu jin saƙon da aiki da shi. Malam Abba, Allah ya saka da alkhairi, a cikin jawabansa ya koro kissar tafiyar Annabi sallallahu alaihi wasallam da ƙaninsa Abdullahi ibn Abbas. Saƙon da kissar take ɗauke da shi dunkulalle zuwa ga iyaye da duk wanda haƙƙin tarbiyyar al'umma yake hannunsa shine gina ɗan adam tun daga matakin yarinta a sinnu ɗufula akan tarbiyyar addini. Malaman tarbiyya sun ce aljahalu yubna baitan la imada lahu wal ilmu yubna baitul izzi wal ƙarami. Abu ne mai wahala, almustahil, wanda ya karatun addini ya je makarantar islamiyya a same shi yana harkar shaye-shaye, a same shi yana harkar DJ, a same shi yana harkar rawa, a same shi yana askin banza, a same shi yana jin waƙoƙin wargi, a same shi yana abubuwa na shiririta. Yadda iyaye malamai suna ta faɗi suke ta ƙoƙari wajen sanya 'ya'ya a private schools na boko saboda su iya yarukan turanci da ilimi da darussan lissafi, saboda yaro ya tashi ya zama likita, ya zama injiniya, ya zama ɗan jarida, ya zama lauya. To su sani Allah subhanahu wata'ala zai tambaye su dangane da tanadin da suke yi waɗannan yaran don su zama suna bauta wa Allah ala basiratin. Tanadin da suka yi wa yaran don yaran su rayu akan tarbiyyar addini, su zamto masu kiyaye rukunan musulunci guda biyar da na imani guda shida, su zamto masu tsayi da sallah, masu yin azumi, waɗanda suke da kyawawan halaye da za a gani a kwaikwaya. Idan aka bar yaro da tarbiyya, talkless of abubuwan da ake faɗa na wargi a shafukan sada zumunta da a baka tarbiyya gwara a baka miliyan 10, wannan wargi ne. Annabi Ibrahim Khalilur Rahman, tarbiyyar da ya samu daga Allah subhanahu wata'ala ta addini ta sa bai rena mahaifinsa ba. Ga su malam ce masa yake ya abati inni qad ja'ani min al-ilmi ma lam ya'tika fattabi'ni ahdika siratan sawiya, tare da cewa shine akan shiriya, mahaifin nasa akan bata, amma cewa yake ya abati la ta'budu shaytan, ya abati inni akhafu an yamassaka azabun minar Rahman. Idan iyaye suka ɗauki gabarar gina ‘'ya'ya akan tarbiyyar addini, kwatankwacin ginin da suke musu don su zama 'yan boko, su iya darussan turanci da lissafi, su zama injiniyoyi da 'yan jarida da lauyoyi, ya zama ana damawa da su, to insha Allahu ta'ala waɗannan 'ya'yan ba za su tozarta ba. Sannan waɗannan 'ya'yan su ne generation na gaba da zai zo, su kuma za su ƙara haifarwa da addinin musulunci wasu 'ya'yan masu irin halinsu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yahmilu hadha ilma min kulli khalafin uduluhu. A cikin kowane zango na mamaya a zamani, waɗanda za su ɗauki gabarar kare addini su ne uduluhu, nagartattun mutane da aka yi wa gini mai tsafta na addini, ba waɗanda suka iya turanci da lissafi kaɗai ba su iya addini ba.
Sai Annabi sallama ya bada siffar aikin da za su yi. Ya hamilu hadha al-ilma min kulli khalafin uduluhu. A menene malam? Yanfuna anhu tahrif al-ghalin wa intihal al-mubtilin, yanfuna anhu ta'wil wa intihal al-mubtilin wa ta'wil al-jahilin wa hiyal al-muhtalin. Wanda kuma zamu ga sakaci da kuma barazana na rashin irin wannan tarbiyyar na daga cikin abin da ya sa wannan alghazwil fikri ɗin, the clash of ideology da ake wa matasan al'ummar musulmi a yau yake samun yin zama a cikin al'ummar mu. Amma da a ce al'ummar yadda ake kula da karatunta na boko haka ake kula da karatunta na addini, insha Allahu ta'ala waɗannan sababbin afkar ɗin masu cin karo da usul na shari'ar musulunci ba za su samu gindin zama ba. Yaran mu duk bokon da za su tashi akan hasken alkitabu wa sunna ala tariqati as-salafil umma. Kafin mu karkare, za mu ba wa malaman namu minti biyu don su yi ɗauraya dangane da gwalagwalan bayanan. Insha Allah ta'ala wannan markazi namu mai albarka ya yi alkawarin a kwanaki masu zuwa nan gaba zai ta shirya irin muhadarat makamantan waɗannan, kamar yadda dama aikinsa ne. Akwai makaranta ta islamiyya da muke gudanarwa ta kullum kullum, akwai kuma cibiya ta haddar alkur'ani da muke gudanarwa a saman wannan masallacin mai albarka, akwai kuma daurat da muke shirya ɗaliban ilimi bayan wata ɗaya biyu a wannan cibiya, a wannan masallaci mai albarka. Insha Allah ta'ala za mu ci gaba da yin waɗannan aikace-aikacen da gwargwadon abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya fuwace mana na lokaci da fahimta ta addini. Bari mu fara da Sheikh Abubakar Muhammad dan ya mana ɗauraya a cikin minti 2.
Assalamu alaikum warahmatullah. To, ‘yan uwa, kamar yadda ya bayyana, mun zo ƙarshen wannan tattauna. To, alhamdulillah, abinda zan gaya wa ‘yan uwana shine dole mu koma dai tunaninmu mu gyara shi, mu gyara tunaninmu, mu san kanmu. Hakika kamar yadda na gaya muku, wannan tunanin namu an jirkita shi, an birkita tunaninmu. Muna da buƙatar hakika hankulanmu su dawo jikunanmu. Duk da ƙasar, kamar yadda na gaya muku, a yanayin yanzu muna a Madina, wata rana mun je mun ci abinci ni da wani abokina, sai muka biyo wajen masallacin Bilal ɗin nan, sai na ce a mu shiga, ina son zan je. To a lokacin akwai wata matsala da muka yi ne a masallacin Annabi, sai muke magana akan hofi, sai na ce mu je suƙi Bilal mu siyo hofi ɗin. Mun zo za mu tsallaka titi, sai yake ce to shi bai daɗe ba, ya zo ne ya yi abin nan, sai yake zai haka, sai na riƙe hannunsa na ce, kai, saurin me kake yi? Sai ce a to ai titi, saboda ya ga tituna jere ɗaya, biyu, uku haka. Sai na ce wala ba za su kaɗe ka ba. Sai ya ce kamar yaya? Na ce duk yadda ka gani ka rintsa idan ka haka tsallaka, ba za su kaɗe ka ba. Ina son nuna muku ne, wato in ka bar ƙasar ka za ka gane yadda aka lalata mu. Sai ya ce to yanzu ya za a yi tabbatar da magana ta? Na ce ni alƙawarin da nake so kamun.